ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu yau rana ta 2 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 4, miladiya ta 2021. Kamar yadda muka fara tafsirin wannan sura mai albarka a jiya, Suratun Nisa, mun tsaya akan aya ta 3, wacce faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa: wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Allah madaukin sarki yake magana akan cewa idan kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba a cikin haƙƙin marayu, ma'ana ku aura daga cikin abin da ya daɗaɗa a gare ku na daga cikin mata biyu, wasu lasa ko uku, warba ko huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, in kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba idan kuka auri mata guda biyu ko uku ko huɗu, fa wahidatan, sai ku taƙaita a guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko abin da daman ku ta mallaka, zalika adna Allah ta'ulu, wannan shi yafi kusa da kada ku yi zalunci. Wannan kenan. Mun yi bayani akan wannan da Allah yake cewa fa wahidatan, ku taƙaita akan ɗaya wajen me idan ba za ku yi adalci wajen soyayya ba da jima'i da kuma zamantakewa ta yau da kullum tsakanin wannan matan naku guda biyu ko guda uku ko guda hudun. To sai Allah ya ce fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna Allah ta'ulu, wannan shi yafi kusa da kada ku ƙetare iyaka ku yi zalunci. Na'am, za mu ci gaba daga aya ta gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa wa atun nisaa sadaqatihinna, ku bawa mata sadakinsu nihilatan a matsayin kyauta ta wajibi. Fa in ibna lakum an shay'in minhu, idan kuka ma'ana idan suka ba ku wani kyauta, suka ba ku kyautar wani abu daga cikin wannan sadakin da aka ba su bayan an ba su, shine minhu. Fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan, tare da jin daɗin ransu, ba takura musu aka yi ba, suka ɗauko wani abu daga cikin sadakin da aka ba su suka ba ku mazajen su kenan, fakuluhu hani'an, ku ci shi cikin jin daɗi da tsarki, ba laifi akan hakan. Sannan kuma mari'an, ma'ana abin da zai zamto ba cuta a cikin wannan cin da za ku yi, la yakunu, abin da zai zamto ba zargin ku da za a yi a ƙarshe idan kun ci wannan abin da suka ba ku. To abin da ake nufi cewa wa'atun nisa'a sadaqatihinna nihila, ku ba wa mata sadakinsu a matsayin abin da yake na kyauta. Nihilatan shine al'ata, akan iya cewa nahaltu fulanan shay'an ataituhu, na ba wani kyautar wani abu idan na bashi kenan. To sadaki, fasadaqu atiyatun min Allah ta'ala lil mar'ati, shi sadaki kyauta ce ga mace daga Allah madaukakin sarki wacce take ta wajibi. To shine sai aka ce wa atu nisaa sadaqatihinna nihila, fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan, Idan suka ba ku wani abu daga cikin wannan sadakin, an ɗibu nafsin kenan, minal azwaji min gairi tanazu'in, suka ba ku kyautar wani abun da ya shafi wannan sadakin da aka ba su da daɗin ransu, suka ba wa mazajensu ba tare da naza'i ba, ma'ana jayayya. Nihilatan, wasu malamai suka ce faridatun wajibatun, farilla ce ta wajibi ku ba wa mata sadaki idan za a aure su. Ba a auren mace kai tsaye, dole sai an ba da wani abu wanda yake na sadaki. Sai aka ce fa in dibna lakum an shay'in minhu nafsan, wannan ana magana ga mazaji, yana nuna cewa idan mace ta ba wa mijinta kyautar wani abu da yake na sadaki, budurwa ce ta kasance wannan matar ko kuma bazawara, to wannan ya halatta. Jumhurin malamai sun tafi akan wannan cewa idan mace ta ba da kyautar wani abu da yake na sadakinta ga mijinta, ta tsakuri wani abu ta bashi, to ya halatta ya karɓa ya amfani da shi da daɗin ranta ta ɗauka ta bashi. Matar ta kasance bazawara ce ko budurwa. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi akai. Sannan malamai suka ce dalilin da yasa wannan aya ta sauka shine an ambaci cewa a lokacin da akwai wasu mutane wanda suke ganin laifi ne ko bai kamata ba idan an ba su wani abu na sadaki, in matansu sun ba su karɓa su yi amfani da su da wannan abun da suka ba su. To sai wannan aya ta sauka cewa fa in dibna lakum an shay'in minhu nafsa, idan suka ba ku kyautar wani abu akan wannan daga cikin wannan sadakin nasu, nafsan, da jin daɗin ransu, to sai aka ce fakulu hani amari'a. To wannan shine dalilin da yasa aka saukar da wannan aya, kamar yadda wasu malamu suka faɗa cewa wannan mutanen suna ganin laifi ne idan sun karɓi sadakin da matansu suka ba su. To sai wannan aya ta sauka. Sannan malamai sun yi ittifaki akan cewa haƙiƙa ita mace ita take da mallakar al'amarin kanta na wannan sadaki idan aka bata. Idan ta yi wata ba da wata kyauta a cikin wannan sadakin ga mijinta, to wannan al'amari ya zartu, ba za ta dawo ta ce kuma ta karɓe ba ko ta fasa wannan kyauta ɗin, domin ikonta ne, haƙƙinta ne aka ɗauka aka bata. Ta ga tana da damar da za ta ɗauki wani abu ta ba mijinta, don ta ba shi kyauta ba wanda zai hana ta, dama ai haƙƙinta ne, nata ne. To shine fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a, sai ku ci shi ta hanyar jin daɗi. Sai aka ce fakuluhu, abinda ake nufi da aka ce fakuluhu, ku ci wannan sadakin da mata suka ba ku, ba wai ana nufin surar yanda za ku ci ba. Akan iya amfanin cin, a yi amfani da abu a ce ku ci kaza, ba wai ana nufin cin wannan abun ba, ana nufin halatta amfani da wannan abun. Domin ma'anar da kamar inda Allah maɗaukin sarki yake cewa innal ladzina ya'kuluna amwala yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara. Haƙiƙa waɗanda suke cin dukiyar maraya ko marayu ta hanyar zalunci, to lalle fa suna cin abin da yake wuta ne a cikinsu. Abin da ake nufi da ci a nan shine amfani da wannan dukiyar ko da ba ci akai ba. Galibin abin da yasa ake amfani da ci, dan adam ya fi jin daɗi da abin da zai siya ya ci. To shi yasa sai ga an yi itilakin amfani da cewa fakuluhu. Dukiyar maraya ta iya yiwa wanda ya ɗebi dukiyar ba ci yayi ba, wani amfani da ita wanda zai amfane shi ba tare da ya ci wannan dukiyar ba. To shi yasa a nan ma aka ce fakuluhu hani'an mari'a. Kamar misali na biyu inda Allah madaukin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay' zalika khairu. To wannan sai aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani, idan aka kirawo sallah, musamman sallah ta ranar juma'a, ku yi gaggawa zuwa ga zikirin Allah, shine sallah, wazarul bai', ku bar kasuwanci. To malamai suka ce wannan surar da aka ce ta ku bar kasuwanci, ba wai kaɗai ana nufin kasuwanci ake nufi ba, ana nufin duk abin da zai shagaltar da mutum daga zikirin Allah, sallah kenan, ba sai lalle kasuwanci ba. Abin da yasa aka amfani da kasuwanci a nan shine galibin abin da yake shagaltar da ɗan adam akan zikirin Allah ko sallah shine wannan kasuwancin. To shi yasa aka yi amfani da kasuwanci a nan. Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay', ku bar kasuwanci.
Duk wani abu da kake yi in aka kirawo sallah, ba wai iya kasuwanci ba, zai shiga ƙarƙashin aya. To a nan ma da aka ce fakuluhu hani'an mari'a, ku ci wannan dukiyar cikin jin daɗi, ku yi amfani da ita, ko da kuɗin da za ku yi amfani da su ba ci kuka yi ba, ba abu kuka siya kuka ci ba, ai dai kun yi amfani da wannan kuɗin. To shine abin da ake nufi da fakuluhu hani'an mari'a, kun ci wannan akalan wanda yake hani'an bi ibil anfus, kun ci dukiyar da jin daɗi da kuma yardar zuciyar wannan ma'abota dukiyar. To shine fakulu hani'an mari'a. Daga nan sai Allah maɗaukin sarki yake cewa wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kada ku ba wa wawaye dukiyoyinku wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya ku masu lura da wannan dukiyar. Dukiyar da take mutum yana lura da ita ta maraya, shi yake luran masa da ita a matsayinsa na yaro ƙarami. To kada ya ebi dukiyarsa ya bashi lokacin da bai balaga ba, ma'ana bai zamto ya mallaki hankalin kansa ba, sai ya lalata wannan dukiyar, a asarar ta gaba ɗaya. To abin da ake nufi kina wala tu'tu sufaha'a, kada ku ba wa wawaye, ko dai ƙananan yara ko kuma wanda suke da matsalar ƙwaƙwalwa, su ba su da nutsuwa, ba su da hankali. Kada ku ba su amwalakum, dukiyoyinku, ya aka kira wasu da dukiyoyinku, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya ku masu tsayuwa akan wannan dukiyar kuke lura da ita. Warzuquhum fiha, ku azurta su a cikin wannan dukiyar. Mene warzuquhum? Ma'ana ku ciyar da su abinci cikin dukiyarsu, a sai abinci a ba su. Waksuhum, sannan ku tufatar da su. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu zance, zance wanda yake na tausasawa, zance mai kyau. Abinda ake nufi da wannan aya, na farko malamai suka ce wannan aya tana nuna halaccin a hajaru alassafihi, ma'ana a ɗauke hannun wawa daga dukiyarsa, a hana shi tasarrufi akan wannan dukiyar tasa. Mutumin da ya kasance wawa, ba shi da wayo, to wannan aya tana nuna halaccin a hana shi amfani da wannan dukiyar tasa, domin idan aka bar shi zai iya ɓarnatar da ita, ya lalatar da ita ba tare da yayi abin da zai amfani shi ba. Sannan Allah sai Allah yake cewa wala tutu sufaha a amwalakum, kada ku ba wa wawaye wannan dukiyoyin naku. Shi yasa wata aya Allah yake cewa fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Idan ya kasance wanda yake da haƙƙin wawa ne ko mai rauni, to kaga sai aka amfani da as-safih a nan shi ma. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wanda Allah madaukakin sarki ya sanya ku masu lura da wannan dukiyar, yanda kuke lura lima ashikum wa salahi dinikum, yanda za ku tafiyar da wannan dukiya wajen rayuwarku da kuma gyara addininku. Sannan da aka ce warzuquhum fiha waqsuhum, ku azurta su a cikin wannan dukiya, ku tufatar da su, shine ij'alu lahum fiha wa afridu lahum fiha. Aka ce ku sanya a cikin wannan dukiyar tasu, ku fallanta a gare su, fi man yalzimu rajulu nafaqatahu wa kiswatahu min zawjatihi wa banihi al-asagir, cikin wanda ciyarwarsu ya zamto wajibi a kansa da tufatarwarsu. Kamar misali a ce mutum yana da mace, to wajibi ne ciyar da ita ya tufatar da ita, da kuma ƙananan ‘ya'yansa wa yara wanda suke ƙanana, wannan wajibi ne. Dalilin da yake nuna wajibcin ciyarwar mahaifi ga ɗansa, wajibi ne ciyar da ‘ya'yansa da kuma matarsa. Hadisi ya tabbata, hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya faɗa: abdalus salaqati ma taraka gani wal yadul ulya khairu min al yadi sufla wabda biman ta'ul taqulu al mar'atu imma an tudimani wa imma an tudalliqani wa yaqulu al abdu at'imni wasta'milni wa yaqulu al Ibnu at'imni ila man tad'uni. Faqalu ya Aba Huraira samita hadha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Qala la, hadha min kisi Abi Huraira. Qala al muhallif Muhallib yake cewa an-nafaqatu 'ala al-ahli wal iyal wajibatun bil ijma'. Wannan hadisi manzo Allah yake cewa mafi falalar sadaka ita ce wacce aka batta ko aka yi ta lokacin da ake cikin wadata, mutum yana buƙatar dukiyar. Wata ruwaya ta ce an tasaddaqa wa anta shahihun sahihun, ka yi sadaka lokacin da kake da lafiya, kana jin ba ka so ka ba da wannan dukiya, kana jin rowa saboda ga lafiya ga dukiya, ba kasafai mutum yake iya daurewa ya sadaka a wannan lokacin ba. Manzo Allah yake cewa mafi alkhairin hannu shine hannu maɗaukaki fiye da hannun da yake makaskanci. Na sama shine mai bayarwa, na ƙasa kuma shine mai karɓa. Kullun na sama shine yake a sama, wanda zai ce gashi karɓi, shi kuma ɗayan kullun yana ƙasƙanci, kullun sai dai ya baya a bashi, ma'ana sai dai a bashi ka ya karɓa. To mafi ɗaukaka shine hannun da yake a sama, kullun bayarwa yake. Manzo Allah yake cewa wabda biman ta'ul, ka fara da wanda kake ɗaukan nauyinsa in dai za ka yi ciyarwa tukun. Kamar misali matarka da 'ya'yanka su ne wajibin da suke na farko a kanka, ka ciyar da su, ka tufatar da su, musamman ƙananan yara. Shi yasa mace za ta dinga cewa ka ciyar da ni ko kuma ka sake ni. Bawa kuma ya ce shi ma ka ciyar da ni ka sanya na aiki. Ɗa kuma yana cewa mahaifinsa ka ciyar da ni, idan baka ci da ni ba gawa za ka bari ya ci da ni. To kaga waɗannan kusan su ne wajibai akan mutum da aka ce warzuquhum fiha. Dukiyar tana iya ɗaukar dukiyar maraya ce ko kuma dukiyoyinku wanda kuka mallaka. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kada ku ba wa wawaye dukiyoyin da Allah madaukin sarki ya sanya ku masu kiyayewa a kansu. Ko taka ce dukiyarka, bai halatta ka ba wa yaro je lalata wannan dukiyar ba. Sai dai warzuquhum fiha, masu raunin da kuma wawayen. Dole ne musamman wanda ciyarwarsu ta wajaba a kanka, ka ciyar da su daga cikin wannan dukiyar taka, ka tufatar da su. Waksuhum kenan. Sannan wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ka gaya musu zance mai kyau mai daɗi, musamman marayu in suka buƙaci a ba su dukiyarsu lokacin da suke ƙanana, ka kwanta musu da hankali, ka ce ku yi haƙuri, da sannu zan mallaka muku dukiyarku nan gaba. Qawlan ma'rufa kenan. Insha Allah in kuka mallaki hankalinku za a ba ku wannan dukiya. To shine manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ka fara da wanda yake wajibi ne ka ciyar da shi, kamar matarka da 'ya'yanka. Aba Huraira aka ce ya kai Aba Huraira, shin wannan hadisin ka ji shi ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce a haza kisu, haza min kisi Abi Huraira. Yace fa a'a, wannan yana daga cikin wata taska ko wata jaka ta Aba Huraira wacce ya haddace ta a cikin zuciyarsa, wanda yake yana ganin abin da ya kamata kenan. Saboda haka Almuhallib yake cewa ciyarwa ga iyalai, ga ahalin mutum da iyalansa wajibi ne da ijma'in malamai da kuma hadisin da aka kafa hujja a kansa. Ibn al-Munzir Allah ya masa rahama yake cewa malamai sun ƙara wa juna ilimi akan ciyarwar da za a yi wa yaro idan ya balaga, da kuma wanda ba shi da dukiya baya nema, kamar misali ba shi da jari, ba shi da inda zai je nemo kuɗi. Sai wasu daga cikin malamai suka ce abin da yake kan mahaifi ya ciyar da 'ya'yansa maza tun suna ƙanana har su balaga, su kai ma'ana shekarun balaga. To daga wannan lokaci shikenan. Su kuma mata, 'ya'yansa mata ya ciyar da su, ya ci gaba da lura da su da tufatar da su har sai an aurar da su an tare da su. To daga nan ciyarwarsa ta sauka daga kansa, ciyarwa wannan 'ya'yan nasa. Sai dai idan wannan matar, wasu malamai suka ce in aka sake ta bayan ta yi aure an tare da ita, ko mijinta ya mutu, to ciyarwarsa ba ta kansa, ciyarwa wannan matar ba ta kan mahaifinta, ba ta kan mahaifinta. Sai dai ya danganta da yanda yanayi ya kasance, ta iya yiwa ba wanda zai ɗau nauyinta, to kaga dole dai gidan mahaifinta za ta dawo. Sannan ya kasance sai malamai suka ce idan kuma aka saki matar kafin a tare da ita bayan an aurar da ita, to wajibi ne kuma mijinta wa wannan kai mahaifinta ya ci gaba da ciyar da ita, tunda aurenta aka ba riga an tare ba suka rabu da wannan mijin. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce Wa aujabat qaifatun an nafaqatu li jami'il atfal wal baligina min ar-rijali wan nisa. Amma wasu daga cikin malamai sun wajabta ciyarwa ga mahaifin da yake da yara, wajibi ne ciyar da dukkanin 'ya'yansa ƙanana da ma hatta baligai ɗin, maza da mata, idan ya kasance ba su da dukiya, musamman dukiyar da za su ciyar da kansu ko su je su nemi abin da za su tsaya da kansu. To a wannan malamai suka ce wajibi ne, wasu daga cikin malamai, a ci gaba da ciyar da su a wannan lokaci, saboda zahirin hadisin Hindu radiyallahu anha da ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Sufyan ya kasance mutum ne mai kankamo, baya bata abin da zai ishe ta ita da 'ya'yanta. Sai manzo Allah ya ce ku zima yakfiki wa waladiki bil ma'rufi, idan baya nan ki ebi abin da zai ishe ki ke da 'ya'yanki da kyautatawa, amma ko ya sani ko bai sani ba. To shi yasa malamai suka ce wannan hadisin yana nuna zahirin cewa wajibi ne mahaifi ya ciyar da 'ya'yansa abin da zai ishe su. Sannan ya sake tabbata a cikin hadisin Abi Huraira wanda mun riga mun karanta shi ɗazu, da ɗa zai ce wa mahaifinsa, ka ciyar da ni, zuwa wa za ka bari ya ciyar da ni in kai baka ciyar da ni ba? To kaga wannan wajibi ne ga shi mahaifi ya ciyar da 'ya'yansa. Sannan kuma wata aya take cewa hatta iza balagun nikaha, har sai sun kai balaga kenan. Ala ayi hal, abin da yake akan iyaye su kula da haƙƙin 'ya'yansu wajen ciyar da su abinci da kuma lura da tarbiyyarsu da kuma tufatar da su da rayuwarsu gaba ɗaya. Dan an ce ka ciyar da yaro yana ƙarami har zuwa balagarsa, idan ya balaga ba sa aka kuma ka ɗauke hannunka a kansa. Duk da hakan a sannan yana buƙatar shawarwarinka, kasancewarsa wanda ka riga shi ka zamto a magabacinsa, ka riga shi zuwa duniya, ka san abubuwan da bai sani ba, to dole ka ringa ba shi shawarwari da ɗora shi akan hanyoyi, musamman lokacin da ya balaga ya zamto yana da hankali kenan. A wannan lokaci sai dai ja a jiki da kuma ba da shawara, a dinga jan yara a jiki ana ba su shawarwari. Su ma sun kawo kuma lokacin da dab yake da su ma za su zamto suna da iyali, to sai a dinga jan hankalin yaro ya zamto na gari kullum, saboda mai shi ma nan da lokaci kaɗan zai zamto akwai wasu a ƙarƙashinsa. Idan bai yi nagarta ba, ta yaya zai zamto zai ƙoƙarin gyara 'ya'yan da zai zamto a ƙarƙashinsa? To shi yasa kullum abin da ake ɗora yaro akai shine ya zamto nagari, ya zamto nagari. In ya zamto nagari, to duk tsatsan da zai fito ta ƙarƙashinsa ana fatan insha Allah za su zamto nagari. To shi yasa Allah ya ce a wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum, sai aka ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu zance wanda yake zance mai kyau na kyautatawa. A maraya idan ya kasance talaka ne ba shi da dukiya, wajibi ne akan shugaba na jiha, ko a ce shugaban da yake shugaban ƙasa ko gwamna a yanzu da ake amfani da su, to wajibi ne ciyar da maraya a cikin baitul mal. Idan maraya ya rasa wanda zai ɗauki nauyinsa, to wajibi ne akan hukuma ta ɗauki nauyin marayu, a ci gaba da ci da su da tufatar da su har zuwa lokacin da za su kai su tsaya da kafarsu, an ba su ilimi da jari ko da sana'a da makamancin wannan. To marayan da ya zamto talaka, wajibi ne akan gwamnati ta lura da shi a cikin kuɗin baitul mal, kuɗin lalitar gwamnati, a ɗiba a ciyar da shi, a ci gaba da lura da shi. Idan kuma liman bai wannan, idan kuma shugaban bai aikata hakan ba, to wajibi ne da sauran musulmai wanda suke musamman suka fi kusanci da wannan shi yaron maraya, daidai gwargwadon kusancinka da shi, daidai wajibin da yake a kanka ka ci da shi da lura da shi. To wannan shine abin da ya kamata a lura da shi, musamman mahaifiyarsa. Wajibi ne akan mahaifiyarsa, musamman yaron da yake shan nono, ta ci gaba da shayar da shi, ta ci gaba da lura da shi, kada ta mai da shi ga mahaifinsa. Wannan shine abin da ya kamata, domin yana da buƙatar ta a wannan lokaci. Allah ya ce wal walidati yurdi'na auladahunna hawlayn kamilain liman arada an yutimma rida'a. Iyaye mata abin da yake a kansu shine su shayar da 'ya'yansu shekara 2 cikakku ga wanda suka yi nufin za su cika wannan shayarwa shekara 2. Aka ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Shi kuma wanda aka yi masa haihuwa wajibi ne Me ya ciyar da su, ya tufatar da su. La tukallafu nafsun illa wus'aha. Sannan la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladi. Kada mahaifiya ta cutar da ɗanta, ta hana shi shayarwa, ta ki shayar da shi, yana buƙatar shayarwarta, ta ki shayar da shi. Ko kuma kada a wala mauludun lahu biwaladi, kada a cutar da wannan shi mahaifin yaron saboda dalilin ɗansa da ya haifa, a cutar da shi, a ɗora masa abin da yake ya fi ƙarfinsa, musamman in an rabu kenan, a ɗora masa tara ko kuɗin da zai ringa bayarwa na shayar da wannan yaron ba tare da an yi masa adalci ba. To wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku kyautata zance a gare su da kuma alƙawari mai kyau. Kamar misali malamai suka ce shine ka ce musu barakallahu fikum in suka zo, Allah ya muku albarka, insha Allah zan duba abin da buƙatar da kuka zo da ita. Yaro ya zo ya ce ka bashi dukiyarsa, sai ka ce Allah ya maka albarka, insha Allah zan duba in ga ya kamata. Ka gaya mai zance mai daɗi, sannan ka kwantar masa da hankali, kai masa alƙawari mai kyau, ta yanda cewa in Allah ya kai ka shekarun da za a mallaka maka dukiyarka, to insha Allah zan baka wannan dukiyar taka. Sai ka gaya masa wani kace insha Allah za a mallaka maka dukiyarka lokacin da ka kai wannan lokacin da ya kamata a mallaka maka. A taƙaice wannan aya tana sake nuna mutane wajibcin haƙƙin maraya, musamman wanda aka bashi haƙƙi na maraya ya ci gaba da lura da wannan haƙƙin maraya. Bai kamata ya ci haƙƙinsa ba ko ƙwandala, in ya ci sai Allah ya kama shi ya tambaye shi me yasa zai ci dukiyar maraya. Dukiyar maraya guba ce, dukiyar maraya illa ce ga mai cinta. Sai ya yi bayani a wajen Allah maɗaukin sarki akan me yasa zai ci. Dole ya ci gaba da lura da wannan dukiyar tasa, in ta kai ga za a juya, a juya masa, ana juyawa, ana juya, ana juya, har lokacin da zai kai. Za mu karanta fa in anastum minhum rushdan fadfahu ilayhim amwalahum. In ga sun kai wannan shirya, sai a miƙa musu dukiyarsu gaba ɗaya. Ka kafa shaidu cewa yau rana kaza zan ba wa yaro ko yarinya ko yara kaza dukiyarsu ta mahaifinsu wacce ya ban mun gadon su a ƙarƙashina, ku shaida na sallama gaba ɗaya, na ba su dukiyarsu yau. To shine ka karanta wato ne kama? To ci gaba.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم.
Fa in anastu.
فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce wabtalul yatama, ku jaraba marayu akan dukiyar da za ku ba su. Kafin ku ba su, ku jarba su a ɓangaren hankalinsu da addininsu. Hatta iza balagun nikaha, har sai sun kai aure, ma'ana shekarun balaga kenan, sun samu hankali. Fa in anastum minhum rushdan, idan kuka ga shiriya a tare da su, wannan hankalin nasu da nutsuwarsu ɓangaren abin da ya shafi addininsu da nutsuwarsu, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku miƙa dukiyoyinsu zuwa gare su wanda kuke lura da dukiyar tasu. Idan aka tabbatar da cewa sun yi hankali sun balaga, to sai ku sallama wannan dukiya tasu zuwa gare su. Sai aka ce wala ta'kuluha israfan, kada ku ci dukiyar wannan marayar ta hanyar ƙetare iyaka, wa bidaran da gaggawa. Mutum ya dinga cin dukiyar maraya yana gaggawan cin wannan dukiyar dan kada su kai wai lokacin da za su zo su karɓa, sai ya sauri ya sauri ya sauri ya cinye dukiyar. Wa bidaran kenan, an yakbaru, akan kar su girma su zo su karɓi dukiyarsu.
Wa man kana ghaniyan, wanda ya kasance mawadaci yana da yalwar dukiyarsa ba sai ya taɓa ta maraya ba, falyasta afif, ya kame. Wa man kana faqiran, wanda ya kasance kuma talaka ne, shi ma kansa yana buƙatar taimako kuma ga maraya a ƙarƙashinsa, falyakul bil ma'ruf, ya ci da kyautatawa. Fa iza dafatum ilaihim amwalahum, idan za ku miƙa dukiyoyinsu zuwa gare su, fa ashhidu alaihim, ku shaida a gare su. To a nemo shaidu cewa yau zan miƙa dukiya ta maraya kaza da yake ƙarƙashina, zan sallama mai dukiyarsa, zan miƙa masa, ku shaida. To sai a shaida. Wa kafa billahi hasiba, Allah maɗaukin sarki ya zama to ya isa ga wanda yake mai hisabi, mai lissafi da kuma abin da mutane suke aikatawa. Abin da ake nufi wabtalul yatama shine ku jaraba su, ku yi musu jarabawa, ku gwada su, kamar yadda malamai sun ƙara wa juna ilimi akan wannan cewa abin da ake nufi da wabtalu yatama ɓangaren ikhtibar kenan, ai musu jarabawa, ai test ɗinsu, shine a maraya wanda yake ƙaramin yaro wanda za a jaraba abin da yake ɗabi'unsa, al'akhlaq kenan, da kuma abin da yake gardinsa, manufarsa. Za ka zo da maraya ka ce to gashi ƙaramin yaro ne, ina so zan bashi dukiyarsa, na ga menene ɗabi'un yaron, ya yake gabatar da ɗabi'unsa, sannan kuma menene manufarsa, in na bashi wannan dukiyar me zai yi da ita. A jaraba su a wannan, sai ya zamto ta hanyar wannan ka gana natijar abin da yasa yake so a bashi dukiyar tasa. Sannan kuma za ka gane cewa menene ƙoƙarinsa wajen tafiyar da wannan dukiyar tasa. Idan an bashi, zai gyara dukiyar tasa ne, zai tafiyar da ita yadda ya kamata, ko kuma zai lalata ta. To shi yasa abin da malamai suka ce kenan, idan ya zamto ka tabbatar da cewa ya yi hankali, zai tafiyar da dukiyarsa wajen yin aikin alkhairi, to sai ka sallama masa, ba laifi idan ka bashi wannan dukiyar ko ka bashi wani abu daga cikin wannan dukiyar domin ya je ya ɗan yi tasarrufi da ita, a ce ga dubu kaza, je ka juya mu gani takun saƙa ka ko mu ga ya za ka tafiyar da wannan dukiya. Idan aka ya lalata su, to shikenan, kaga har yanzu da sauransa kenan, bai hankali ba. Aka ga kuma ya samu riba daga 10,000 ta kuma 15 ko 20, to yaro ya fara hankali kenan. To kaga za a iya mallaka mai dukiyarsa kenan, ko a dinga ƙara masa kaɗan kaɗan har zuwa lokacin da zai mallaki hankalinsa, to sai a sallama dukiyar tasa gaba ɗaya. To wannan shine wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha, ku jaraba marayu har sai sun kai ɓangaren balaga. Malamai daga cikin malaman fiqh suka ce ɗan ƙaramin yaro baya kasancewa ana raba shi da abubuwa guda biyu, ko dai in ma an yakuna gulaman aw jariyatan, ko dai ya zamto ƙaramin yaro namiji ko mace. Fa in kana gulaman raddan nazar ilaihi fi nafaqatid dari shahara, in yaro ne ƙarami sai a ce to cikin jarawa da za mu maka yaro zo, sai a mayar da ciyarwar gida gaba ɗaya, a ce wata guda kai zaka lura da nan gidan, ka ci gaba da ciyar da su, mu ga ya zaka tafiyar, tunda dukiya kake so a baka, to an sallama maka ka lura da wannan gidan gaba ɗaya wata guda mu gani. Ko kuma mai a bashi wani abu na daga cikin dukiyar a ce ya je ya tasarrufi da ita kamar yadda na faɗa, domin a ga yaya zai tsara wannan dukiyar, ya zai tasarrufi da ita. Idan aka ga cewa lalle yaron ya kiyaye wannan dukiyar bai lalata ta ba, to sai alamunci a bashi wannan dukiyar. Wannan wanda yake waliyin nasa zai iya bashi dukiyarsa a wannan lokaci. Idan kuma yarinya ce mace, to sai a ce to ke kuma za mu jarraba ki mu gani al'amarin abin da ya shafi gida, ayyukan gida da tsarurrukan gida, za mu jarraba ki mu gani, ki ci gaba da yi kamar wata guda ko sati biyu ko uku, yaya za ki kasance idan wani nauyi ya hau kanki. To saboda haka sai a gwada ta, ita ma idan aka ga ta ci wannan jarabawar sai a sallama dukiyarta a bata. Hatta iza balagun nikaha kenan, har sai sun kai annika alhulum kenan, shekarun balaga kenan. Wa iza, kamar yadda wata aya Allah yake cewa wa iza balagal atfalu minkumul huluma, idan yara suka kai wanda suke a cikin ku suka kai alhuluma balaga kenan, to a nan ma shine hatta iza balagun nikaha, suka kai balaga halin yin aure.
Da hankali. Wasu malaman suka ce shekarun balaga yana farawa ne da, ko kuma ana gane balaga wasu yara ne da abubuwa guda biyar, da uku, guda uku daga ciki mata da maza suna tarayya a ciki, sannan guda biyu kuma ya keɓanci mata kaɗai. Wannan abubuwa guda biyu wanda ya keɓanci mata su suke yi kaɗai, bai shafi maza ba, shine yin haila da ɗaukar ciki. Duk macen da take yin haila, to wannan dama kun ga ta kai shekarun balaga ke, ko kuma wacce za ta ɗauki ciki, namiji baya ɗaukar ciki ko? To kaga mata su suka keɓanci wannan. Mace za ta yi jini na al'ada duk wata, sannan kuma za ta iya ɗaukar ciki. Malamai ba su saɓani akan cewa wannan shine balaga mace ba, yin wannan haila ɗin da kuma ɗaukar ciki. Sannan yana daga cikin abin da yake wajibi a kansu in suka kai wannan lokaci, farillan abin da yake na addini ya hau kansu, su ci gaba da gabatar da abubuwa na addini na wajibi. Sannan yana daga cikin alama kuma balaga shine al'imbatu wasin kenan, tsirowar gashi kenan al'aura ko hammata da makamancin wannan, ko kuma shekaru kamar yadda Auza'i da Shafi'i da Ibn Hanbal suka tafi akan cewa shekara 15 shine shekarun balaga. Da yaro ya kai shekara 15, ko ya yi wancan alamun ko bai yi ba, to ya zama to cikin balagai kenan. Wajibi ne akan sa duk abubuwan da yake wajibi da ya shafi manyan mutane shi ma ya hau kansa, na daga azumi da sallah da zakka in dukiyarsa ta kai da makamancin wannan. To kamar yadda Auza'i da Shafi'i sun tafi da Ibn Hanbal sun tafi akan wannan, saboda me? Da kuma zancen Ibn Wahab shi ma ya tafi akan haka, saboda sun kafa hujja da hadisi wanda ya tabbata, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da shi aka zo yaƙi, Ibn Umar aka bujiro da shi a lokacin da ya kai shekara 15 da za a tafi yaƙi. Na farko lokacin yaƙin da za a tafi yaƙin Khandak yana ɗan shekara 15. Iz urida yawma Khandaq wa huwa ibn 15 sana fa ujiza, to aka sai aka tafi da shi yaƙin Khandak. Amma lokacin yaƙin Uhudu yana ɗan shekara 14, sai aka ce bai kai lokacin da za a sa shi a cikin wanda za a sa su a list ɗin masu yaƙi ba. Sai da shekara ta zo aka zo yaƙin Khandak, ya kai ɗan shekara 15, sai aka sa shi a list ɗin masu yaƙi. Amma lokacin Uhudu yana ɗan 14. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Sannan Abu Amr bin Abdulbar yake cewa yana daga cikin abinda za a gane cewa fiman urifa mauluduhu shine za a amfani da yaro in an san lokacin da aka haife shi, to za a amfani da shekarun kenan, daga shekara 1, 2 har zuwa 15, yaron da an san shekarunsa ba a manta ba ke. To amma wanda aka jahilci shekarunsa, kamar yaro ne wanda an manta shekarunsa ko ba a san shekarunsa ba, to a wannan lokaci sai a yi amfani da alamomi kuma da suka bayyana a jikin wannan yaron. Saboda me? Aka ce hadisin da ya zo na Umar bin Khattab yake cewa lokacin da aka rubuta kataba ila umara'i ajnat, aka rubuta sarakunan ajnat cewa Allah tadribul jizyata illa alaman jarat alaihi hawashi ko mawashi. Suka ce to don haka wajibi ne ku sanya jizya, shine tax kenan, jizya da za a dinga bayarwa ga dukkanin yaron da alamun gashi suka bayyana a gare shi na balaga kenan. To kaga wanda sai a yi amfani da yaron da ba a san shekarunsa ba kenan, a ga wannan alamun, kamar yadda shi wancan Ibn Umar ya rubuta wa wancan sarakuna cewa duk yaron da wannan alamun gashi ya bayyana a gare shi, to a sa masa jizya, zai dinga ba da me da Hausa? Haraji ko? Zai dinga ba da haraji. To shine Usman ya faɗa game da wani yaro da ya yi sata, yake cewa to ku je ku duba, unzuru in kana qad ikhdarra mi'zarahu faqaduhu faqaduhu. Yace ku duba ku je ku gani idan gabansa yayi kore. Laraba suna amfani da kore a matsayin baki.
Suka ce to mi'zarahu, inda ake sa ta zuge kenan, idan aka ga yayi gashi to ku je ku yanke mai hannu, ya balaga kenan, ya kai lokacin da za a ɗau hukunci a kansa. Shi ma wannan hujja ce. Sannan a Atiyatul Qurazi yake cewa an bujiro wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Bani Quraiza. Lokacin da aka bujiro da su, aka ce duk wanda ya fitar da gashi a jikinsa, ya alama ta gashi, sai a kashe shi a wannan lokaci. Amma duk wanda bai yi wannan alama ta gashi ba, to shikenan sai a ƙyale shi, bai balaga ba kenan. To wannan shine maganar da malamai suka yi, wanda ba za a gane shekaransa ba sai a amfani da waccan alamar. In kuma an gane shekarun yaro, to daga shekara 15 ne yaro ya zamto baligi kenan. Malik da Abu Hanifa da wasunsu suka ce la hukma liman lam yahtalim hatta yabluga ma lam yablughu ahadun illa ihtalama. Babu hukunci ga wanda bai yi mafarki ba har sai ya kai ga abin da yake waninsa yake kaiwa na wannan mafarkin kenan. Suka ce to sai an ga wannan alamu a tare da shi da suke nuna abubuwa alƙalami ya hau kansa. To shine wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha, ku jaraba wannan marayu din har sai sun kai balaga. Fa in anastum minhum rushdan, idan kuka ga shiriya a tare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku miƙa wannan dukiyoyin nasu zuwa gare su. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa a wata aya, abin da ake nufi anastum da aka ce anasa min janibi ɗuri nara, da ake faɗa cewa idan anasa min janibi ɗuri nara, sai ce sai na ga a ɓangaren wannan dutsen na ga wuta, ɓangaren dutse kenan. To saboda haka ana cewa anasa abin da mutum ya gani kenan. Fa in anastum minhum rushdan, wasu malamai suka ce kuma abin da ake nufi anastum shine alimtum kenan, idan kuka san shiriya a tare da su, kun santa kuma kun ganta. Kaga duk ma'ana guda ɗaya ce, a ga wannan shiriya a tare da su shine salahan fil aqli wad din, a ga wannan shiriyar a tare da su ɓangaren hankalinsu da kuma addininsu. Ibn Abbas da Suddi da Thauri suka ce salahan fil aqli wa hifzil mali, a ga yaro ya zamto yayi hankali a ɓangaren hankalinsa da kuma kiyaye dukiya, shine fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Sha'abi yake cewa innar rajula la ya'khudhu bi lihiyatihi wa ma balaga rushdahu. Ta iya yiwa ka ga mutum babban mutum har yayi gemu, to amma bai kai shirya ba, ba shi da hankali. To shine abin da Sha'abi yake cewa fala tudfa'u ila al-yatimi maluhu wa in kana shaykan qad yunasa minhu rushdahu. Yace ba za a ba wa maraya dukiyarsa ba ko da ko ya zamto tsoho ne yayi shekaru da yawa, hatta yu'nasa minhu rushdahu, har sai wannan shari'a din ta tabbata a gare shi, an tabbatar da cewa ya nutsu, yana da hankali. Hankali daban yake, nutsuwa daban take, ba wai gemu ne kuma kamancin wannan ba. To haka malamai suka ce, kamar yadda da haka yake cewa la yu'dal yatimu wa in balaga mi'ata sana hatta yu'lama minhu islahu mali. Ba za a ba wa maraya dukiyarsa ba ko da ya kai shekara 100, har sai an san cewa ya gyara, ya gyaru, zai iya sarrafa dukiya yanda ya kamata, ba zai barnatar da shi ba duk yawan shekarunsa. Kun ga ana la'akari da cewa hankalin mutum a ɓangaren hankalinsa da natsuwarsa a addini, to da yake ake la'akari. To a wannan lokaci sai a sallamawa mutum dukiyarsa. To shine wannan rushidan ɗin kenan, fil aqli khasatan, a ɓangaren hankali da kuma ɓangaren abin da ya shafi kiyaye dukiya. Sannan malamai sun kafa hujja akan hakan a cikin abin da aka rawaito na Qatada, hadisin Anas daga Habban da yake cewa bin Munqis kenan, kana yafta'u wa fi uqdatihi da'afun. Wani mutum da ake ce masa Habban bin Munqis ya kasance yana yin kasuwanci, to amma a cikin wannan kasuwancin nasa akwai rauni. Sai ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ihjir alai. Mutane suka ce ya ma'aikin Allah, ka hana wancan mutumin yin kasuwanci mana, saboda ana cutarsa, ba shi da wayo, ba shi da hankali, ka hana shi yin kasuwanci. Fa innahu yabta'a wa fi uqdatihi da'afun, domin yana saye da siyarwa amma a cikin wannan kasuwancin nasa akwai rauni.
Fastada'ahu annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai manzo Allah ya kirawo shi. Faqala, sai ya ce, la tabi', kada ka sake kasuwanci ya kai wannan bawan Allah, ka daina kasuwanci. Faqala, sai ya ce, la asbir, ba zan iya haƙuri akan kasuwanci ba ya ma'aikin Allah, na saba da kasuwanci. Faqala lahu, sai manzo Allah ya ce da shi, fa iza bay'ata faqul la khilaba. To ga shawara zan baka, daga yau in zaka sake kasuwanci to ka ce ba ha'inci, ba yaudara, tsakanina da Allah za mu wannan kasuwanci, kakka cuce ni. Saboda haka sannan kuma walakal kiyaru salasan, ku yi kiyari zaɓin kwana 3 akan wannan haja ɗin, ka ce ba yaudara, ba ha'inci, ba cin amana. Sannan ga garanti na kwana 3 da za a bani akan wannan kasuwancin, saboda me? Rashin wayansa da rashin dabararsa ta ɓangaren wannan kasuwanci. Wannan hadisi sahihi ne wanda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mutum ya kasance mai lalata dukiyarsa ce, ko yana da matsala a ɓangaren dukiya da addini, ko kuma ya kasance a ɓangaren addininsa ne akwai matsala a ɓangaren kai dukiyarsa banda addininsa, to za a yi hajar a kansa, shi ma za a hana shi tasarrufi wajen gabatar da dukiyarsa. Amma in ya kasance yana da matsala ɓangaren addininsa ne, yana da gyara kuma dukiyarsa, to za a yi ɓangarori guda biyu, za a tafiyar da ɓangare guda biyu. Mutum ne ya ƙware wajen kasuwanci, amma ɓangaren addini kuma yana da matsala. To aka ci mataki biyu za a ɗauka. Akan iya yi masa hajaru, a hana shi tasarrufi akan wannan dukiyar tasa. Wannan shine zaɓin Ibn Abbas da bin Shuraih. Suka ce to ko da ya iya kasuwanci amma yana da matsalar addini, a hana shi tasarrufi akan wannan dukiyar tasa. Na biyu suka ce a'a, ba za a yi masa hajaru ba, ba za a hana shi tasarrufi akan wannan dukiyar tasa ba, ko da kuwa yana da matsala a ɓangaren addininsa, in dai ya ƙware wajen kasuwanci. Wannan shine magana Ishaq a Marwazi kenan, da kuma wal azharu min mazhabi Shafi'i, abin da ya fi bayyana a cikin mazhabi na Imam Shafi'i. A Sa'alabi shi ma yake cewa shine abin da ya faɗa, za a yi wa hajaru, za a yi wa wanda yake safihi wawa, za a ɗauke hannunsa akan wannan dukiyar tasa ba tare da an bar shi ya ci gaba da amfani da ita ba, saboda mai duba da yanayin da yake ciki na wannan. Sannan malamai suka ce idan ya tabbata, idza sabata hadha fa'alam anna dafa al-mal yakunu bi shartaini. Idan ya tabbata cewa mutum an samu shirya a tare da shi, za a miƙa masa dukiyarsa a sallama masa, to ya zamto da sharaɗi guda biyu. Na farko, ina su rushdi, a samu samun wannan shirya ɗin, wal bulugi, da kuma balaga. Dole a samu waɗannan abubuwa guda biyu, daga nan kuma sai a sallama wa mutum dukiyarsa a wannan lokaci. To a taƙaice dai waɗannan abubuwa musulunci yana ƙara tabbatarwa da mutane cewa haƙƙi abu ne mai girma da ya rataya a kan mutum. Duk mutumin da yake cin dukiyar mutane, ba ma maraya ba, yana cikin hatsari. Za ka saɓa wa Allah maɗaukin sarki yanzu, ka nemi gafara a wajensa ya yafe ma duk yawan zunubanka. Matuƙar dai ba shirka kai ba, ka mutu akan shirka. Idan kai zunubi, ko da zunubinka ya cika duniya har tun daga ƙasa har ya kai sama, ya taɓo sama, in dai ka nemi gafara Allah ko kuma ka haɗu da Allah lafiya ba shirka, to Allah ruwansa ne a cikin rahamarsa ya ce an mayan maka da wannan abun ya koma lada. Amma in haƙƙin al'umma ne kuma, wannan Allah ba zai yafi maka ba duk istighfarin da za ka yi, har sai ka maiwa da mai haƙƙi haƙƙinsa. Daga nan kuma sai Allah ya yafi maka, ko kuma ka nemi afuwarsa idan baka da abin da zaka iya biyan sa wannan haƙƙin nasa. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ya halatta ga yaro ƙarami, wa yajuzu lis-sabi kina ayyusna fi malil yatimi ma kana lil abi an yasna'ahu min tijaratin wa ibda'i wa ishra'in wa shara'in wa bai'in. Ya halatta ga mutumin da yake lura da dukiyar wani yaro maraya, yanda mahaifi zai tafiyar da dukiyar ɗansa, To shi ma zai iya tafiyar da ita ta ɓangaren kamar a juya ta, a saye da siyarwa da kasuwanci da makamancin wannan. Wannan ba laifi ba ne a cikin musulunci. Wa man kana ganiyan falyasta'fif, da aka ce wa bidaran kafin wannan, ana nufin kada ku yi gaggawa wajen cin dukiyar maraya akan wai kada su yi girma su kai balaga dan su karɓi dukiyarsu, sai ku yi sauri ku ci wannan dukiyar tasu. Wa shine wa bidaran an yakbaru. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif, wanda ya kasance mawadaci to ya kame game da dukiyar maraya. Allah ya bayyana mana cewa ya halatta amana ma yahilu lahum min amwalihim, abin da ya halatta akan wanda za su ci daga cikin dukiyar maraya da kuma wanda ma bai halatta ba. Fa ammal ganiyu fa ammal gina bil imsaki wa abaha lis-sabi al-faqir an ya'kula min mali walihi bil ma'rufi. Saboda haka a wannan sai aka ce wal yasta'fi fil ladzina la yajiduna nikahan, ɓangaren kamewa kenan, mutum ya kame. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda ya kasance kuma fakiri talaka to ya ci wannan dukiyar da kyautatawa. Malamai suka ce to wannan shine abin da ake magana cewa ta sauka ne akan waliyin maraya wanda yake tsayuwa da dukiyarsa, yake kyautatawa wannan dukiyar tasa. Idan yana da buƙata ya halatta a gare shi ya ci wani abu daga cikin wannan dukiyar tasa. To malamai suka ce me ake nufi da aka ce falyakul bil ma'ruf, me ake nufi da a ci da kyautatawa? Wasu malamai suka ce shine abin da ake nufi cin dukiyar maraya da kyautatawa shine mutum ya ɗauki bashi a ciki in ya buƙata ya ci bashi, ya biya shi in ya samu dama ya maimai da dukiyarsa, yana shiga ƙarƙashin falyakul bil ma'ruf. Ka shiga cikin kunci da buƙata, ga dukiyar maraya tana ƙarƙashinka, to ka ɗebi bashi a ciki, in ka samu hali ka biya shi, shine falyakul bil ma'ruf. Sannan wasu kuma malamai suka ce abin da ake nufi falyakul bil ma'ruf shine idan ya kasance baya yana buƙata, wala yastaslifu aktharu min hajati, yana da buƙata kuma ba shi da yanda zai yi, to zai iya ɗauka ya ci da kyautatawa. An zalat nafsi min malillah mutanazzih. To saboda haka shine wannan fa iza dafa'tu ilayhim fa ashhadu alayhim. Lokacin da mutum yake da buƙatar dukiyar maraya, in yana da halin da zai ɗauka a matsayin bashi ya amfani ita, in ya samu ya mayan masa, in ba shi da hali kuma to ya kyautata. Allah ya san wanda yake, wallahu ya'lamul mufsida minal muslih, ya san wanda yake mai kyautata da kuma mai barna a cikin dukiyar maraya. To wannan dai a taƙaice wannan sura tana ƙara fito mana da haƙƙin masu rauni tun daga ɓangaren mata da marayu da masu gado. A lokacin kamar yadda za mu zo nan gaba za mu karanta, kafin zuwan musulunci mata ba su da wani kima, ba su da daraja. Kafin zuwan musulunci ba a ba su gado, sai dai ma a kashe su, ana wa'adul banat, binne 'ya'ya mata suna ƙanana, ko kuma in an ba su da rayuwarsu za a ajiye su cikin wulaƙanci da ƙasƙanci, aikin wahala da dukkan wulaƙanci su za a sa. To saboda haka sai wannan sura ta zo da musulunci gaba ɗaya aka ce mata suratul nisa'i, sura da take magana akan haƙoƙin mata da masu rauni kamar marayu. Dama a musulunci su ne masu rauni. Allah maɗaukin sarki baya son a yi zalunci. Duk wani mai rauni a musulunci an yi ƙoƙari an kare haƙƙinsa. Duk wani wanda zai zamto yana tauye haƙƙin mai rauni kamar mace da ƙananan yara da wanda suke masu larura, to manzo Allah ya yi addu'a a kansu, Allah ya takura masa, Allah ya ƙuntata masa, saboda yana ƙuntata wa masu rauni daga cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sai yake ƙara nuna mana cewa musulunci addini ne na adalci, addini ne da yake nuna mutane cewa kowa yana da haƙƙi, kowa yana da ‘yanci, kowa yana da haƙƙinsa. Kamar yadda za mu zo nan gaba, rabon gado, lirjali nasibu mimma tarakal walidan wal aqrabu. Mata suna da kasansu na gado, haka su ma maza suna da kasansu, mimma qalla minhu aw kasur, abin da ya yawaita a ciki ko ya karanta, komai karancinsa suna da haƙƙi a ciki, kowa za a bashi haƙƙinsa. Wa atu kullu zai haqqin haqqahu, a ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa ba tare da an tawaye masa ba, ko an cuce shi ko an zalunce shi. A taƙaice, duba da lokaci yayi, A wannan ayu da muka karanta suna ƙara tabbatar mana da cewa a shi maraya musulunci ya lura da haƙƙinsa ƙwarai, kasancewarsa shi mai rauni ne. Kuma maraya, kamar yadda muka faɗa a baya, shine mutumin da ya zamto kafin balaga, ƙaramin yaro kina, mace ko namiji, kafin ya kai shekarun balaga, lokacin da yake da buƙata, za a ɗauki nauyin karatunsa da ciyarwarsa da tufatar da shi. Wajibi ne ga wanda suke mafi kusa da wannan marayan su ɗau nauyinsa. Amanar da za ku kiyaye tsakanin mahaifin wannan yaron, ɗan uwanku ne, wala Allah ƙaninku ne ko yayanku ko wani ɗan uwanku na jini, ya faɗi ya mutu ya bar yara da mata, to ku kiyaye amana shine ku lura da 'ya'yansa, ku ci gaba da ɗaukan nauyinsu ɓangaren ci da su da tufatar da su da iliminsu. Idan babu, to wajibi ne akan gwamnati ta ɗauki nauyin marayu wajen tufatar da su da ciyar da su da kuma iliminsu. Idan ba a samu ba, to sai a samu gama garin mutane kuma, wanda wala Allah wani mutum ne mai kuɗi, mai zuciya mai kyau, zai ɗauki nauyi na marayu gwargwadon ikonsa. Mutum 10 yake da nauyi zai ɗauka, ko mutum biyar ko mutum ɗaya, zai ɗauki wannan maraya ɗin ya ci gaba da ciyar da shi da tufatar da shi da iliminsa tun daga firamare har jami'a, har ya samu mai aiki ko sana'a. To wannan shi ma abu ne mai kyau. Ana ka hafil yatimi ka hatani fil janna, maza Allah yake cewa ko wanda yake ɗaukar nauyin maraya kamar haka muke da shi a cikin aljanna. As-sa'i alal armalati wal miskin kal Mujahid fi sabilillah, wanda yake ɗaukan nauyin macen da take da 'ya'ya ƙanana, ko dai sun rabu da mijin ko kuma mijin ya mutu, ko marayu, to lalle mai jihadi ne a cikin hanyar Allah. Lokaci yayi, za mu tsaya insha Allah. Akwai ƙarin bayanuka, idan muka zo gobe za mu ci gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Ibadunmu na cikin wannan wata mai albarka mun fara, Allah Ubangiji ya sa mun fara a sa'a. Allah ya karɓi azuminmu da addu'o'inmu da ibadunmu. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya riskar da mu Lailatul Qadri da lafiya da aminci da ƙoƙari, kuma ya ba mu ikon gabatar da ibadu na gari a ciki. Kuma Allah ka karɓa mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka shirye mu. Wanda suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya shirye zuriya gaba ɗaya, dukkan 'ya'ya da kuma dangin al'umma musulmai baki ɗaya muna musu addu'a. Wanda suka fanɗare ba sa hanya ta gari, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah shine mai shiryewa. Muna fatan mu ma Allah ya ƙara shiryar da mu, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya sa mu mutu akan addinin musulunci akan gaskiya, mu tashi a cikin annaba da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Muna fata Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.